الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu ta kafar yaɗa bayanai, muna muku barka da zuwa wannan karatu da yake zuwa muku daga masallacin mai martaba Sarkin Gombe. Yau 19 ko 20 ga Ramadan ko? 20 ga Ramadan. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin suratul Isra'i, kuma muna kan aya ta wato 14, wadda ba mu gama ba, ba mu gama ta ba, lokaci ya wato ritsa mu. Za mu karanto ayoyin kamar haka insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الحمد لله. Jiya mun yi maganganu akan wato ta'irahu fi unuqi, kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mala'iku masu tsaro akan mutane, da ayoyi da suka ƙarfafi wannan aya na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mala'iku, ya sanya masu ɗaukan rekod da dukkan abin da ɗan adam yake yi. Nan ne muka tsaya a inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa ranar lahira ɗan adam zai ga wannan littafin a buɗe gabansa, manshuran, wato a baje an buɗe shi. Sai Allah ya ce ikra kitabak. Waɗannan su ne abin da ba mu ƙarisa su ba. Mun ga yadda nassin ƙur'anin nan da wasu nassoshi da suka ƙarfafi juna kan ba da ma'anar cewa dukkan abin da ɗan adam ya yi zai gan shi. Akwai su wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, da irin ayan da suke nuna ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, da kuma irin su man ya'mal su'an yujza bih, da irin kuma abin da Allah yake cewa innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Duk waɗannan ayoyi ne waɗanda suke nuna aikin ɗan adam an tattara shi, kuma an kiyaye shi, kuma an tsare shi, kuma za a nuna masa shi. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. To mun zo inda kuma Imamu Qatada yake magana cewa wato an lizimta ma kowane mutum kaset ɗinsa ko bidiyonsa a cikin wuyan shi. To hadisi guda ɗaya rage mana na Imamu Ahmad, wanda za mu ɗora shi akan ƙarshen wannan fassarar aya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama aka ruwaito daga wajen shi. قال الإمام أحمد: قال حدثنا علي بن إسحاق قال حدثنا عبد الله قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثني يزيد أن أبا الخير حدثه أنه سمع عقبة بن عامر رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس من عمل يوم إلا وهو يختم عليه، فإذا مرض المؤمن قالت الملائكة: يا ربنا عبدك فلان قد حبسته، فيقول الرب جل جلاله: اختموا له على مثل عمله حتى يبرأ أو يموت. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi, Tabarani ya fitar da shi, Abdullahi ibn Mubarak ya fitar da shi a hadisin Ibn Abi Lahi'a. Malamai suka ce wannan hadisin yana da shawahid wadda suke suna ƙarfafa juna sashi da sashi. Hakanan wato Majma' Zawaid, juz'in sana 2, shafin sana 303 na zuwa 304, ya yi wannan maganganu. Hadisin abin da yake cewa, Imam Muhammad yana cewa wato manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce: laisa min amali yawmin illa wa huwa yuhtamu alaihi. Babu wani aiki da ɗan adam zai yi face ko ka ce an buga masa stamp wannan aikin. Kenan duk aikin da ɗan adam ya yi a wuni, wannan ranar za a sa wannan aikin sai a buga masa stamp cewa mala'ika ya karɓa. Wannan ba ƙaramin abun nan ba ne. An yi stamp, an sa date, an yi komai. Babu wata rana da ɗan adam zai gari zai waye wani aiki sai an buga masa stamp akan aikinsa, ko aikin kirki ko aikin mummuna. Muna nan muna ta hauma hauma, wancan ya ihu, wancan ya yi abin da ya ga dama. Ashe yanzu kullum in an gama, kamar yadda in ka gama makaranta misali, za a tattara result sai a buga stamp sai a baka. Haka kullum mala'iku suke yi. Idan dare ya yi, wannan wunin ya ƙare, to za su tattara wannan aikin sai a buga stamp sai kuma a ajiye, ana jiran ka sai ka zo. La hawla wala quwwata illa billah. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Kullum sai an maka stamp akan aikin da ka aikata. Fa idza marida almu'min, idan mu'mini ya rashin lafiya, ya kasa tashi ya sallar dare, ya kasa tashi wasu ayyuka da ya saba, qalatil mala'ika, sai mala'iku su ce: ya rabbana, ya Ubangijinmu, abduka fulanun, bawanka wane, sai a faɗi sunan, wato qad habasathu, wato rashin lafiya ya tsare shi, ya kasa aikata aikin da yake aikatawa kullum. Fa yaqulu rabbu, sai Ubangiji ya ce jalla jalalu: ikhtimu lahu ala misli amali, ku cika fom ɗinsa akan yadda da aka saba cikawa. Sai a cika fom ɗin, sai a yi stamp, sai a ajiye. Wani ya nuna falalar Ubangiji. Abin da ya tsare ka shine uzuri na baka yi wannan aikin ba, kuma ka saba yin aikin alheri. Ni misali, kana tashi da daddare kai nafila, ko kana yin nafila da rana, ko wani aiki da kake yi na lada, mala'iku da suke kaiwa uzuri wajen Ubangiji cewa wane rashin lafiya ya tsare shi, bai samu ya yi abin da ya saba yi ba kullum. Allah ce a kwafo abin da yake yi, a manna stamp, a sa date, a ajiye, an ba shi. Ikhtimu lahu ala misli amalihi, ku cika gare shi kamar yadda da can kuka saba yi.
Hatta ya bara'a, har sai ya warke, za a yi ta yi masa wannan, au ya mutu, ko kuma ya mutu. Amma ba za a daina ba kana wannan duniyar. In ka warke ka ci gaba, in kuma ka mutu, har ranar mutuwar ka sai sun cika wannan, saboda an tsare ka da wani abu. Sai Ubangiji ya ce wa nukhruju lahu yawmal qiyama, za mu fitar da wannan abun gare shi, shi dan adam din, ranar tashin alkiyama. Da haka mutane su yawaita aikin alheri. Duk abin da ka san alheri ne Ubangiji ya ce a yi shi, to kai ƙoƙari ka ga cewa ka aikata. Idan zazzaɓi ya same ka, ka kasa yin aiki, to za a rubuta wannan aikin a ajiye ma. Idan tafiya ce a wata ruwaya ta same ka, sai baka samu kayi walhar ba ko baka yi waɗancan ayyukan ba, za mu rubuta su, in ji Allah, sai mu sa stamp sai a ajiye, sai ranar alkiyama. Wa nukhruju lahu yawmal qiyama, za mu fitar da shi a ranar tashin alkiyama. Wannan akan ayyukan alheri Allah yake wannan. Amma munanan ayyuka su kullun dama abin da ka yi mummuna guda ɗaya shi ake rubuta maka idan baka yi istighfari ba, baka tuba ba. Amma in zaka tuba ma, yafewa za a yi. Qala, ya ce nukhruju zalikal amal, za mu fito da wannan aiki din a ranar tashin alkiyama, kitaban, a rubuce, yalqahu, zai gamu da shi, manshuran, a buɗe, wato a buɗe littafin. Qala Ma'mar wa tala al-Hasan al-Basri. Ma'mar yake cewa sannan Hasan al-Basri ya bi shi kan wannan, ko ya karanta wannan aya, anil yamini wa anil shimali qa'id, cewa a ɓangaren dama akwai mala'ika da aka aje, wa anil shimali, a ɓangaren hagun akwai mala'ika da aka ajiye, qa'id, kowanne yana zaune. Ma'ana akan kafaɗarka akwai mala'iku guda biyu, wannan Raqib, wannan Atid. Wannan shine abin da yazo cikin Suratu Qaf. Sai ce yabna Adam, ya kai dan adam. Allah yana magana cikin hadisul qudus kenan. Yabna Adam, ya kai dan adam, basattu laka sahifatak, wato na buɗe ma ko na shimfiɗa maka takardun ayyukanka. Wa wukkila bika malakani karimani, wato kenan tun daga ranar da ka balaga sai aka ma rijista a cikin waɗanda za a rinka duba aikinsu, mummuna ko kyakkyawa. Daga ranar sai aka buɗe ma, wato abin nan, aka buɗe maka littafi ko aka buɗe ma holda, kamar yadda ake buɗe ma holda in dai ka samu rashin lafiya daga ranar da ka zo. Kuma haka za su ta ɗaukan report na rashin lafiyar ka, ana ta rubutu, ana ta rubutu. To haka ɗan adam yake, daga ranar da ya balaga Allah ya ce na buɗe ma holda wanda za a rinka ɗaukan abubuwanka. Akwai waɗanda na wakilta su rinka bin ka, duk abin da kai za su rubuta a cikin wannan holdar. Wa wukila bika malakani karimani, na wakilta maka mala'iku guda biyu masu girman daraja. Ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, an yaminika, yana nan akan hannunka na dama, wal akhar an shimalik, ɗayan kuma yana nan a hannun hagun. Ga holdar su kuma holdar ka a hannunsu. Fa amma allazi an yaminik, wannan da ya zamanto a hannun damanka, fa yahfazu sahifatuka, yana kiyaye takardunka. Faja'altu fi unuqik faja'al ako faju'ilat fi unuqika ma'ak. Wannan mala'ika da muka sa a hannun dama yana rubuta dukkan, fa yahfizu hasanatik, wato yana rubuta kyawun ayyuka, shine na hannun dama. Wa amma allazi an yasari, amma wannan da muka ajiye shi, shi kuma a hannun hagu, wa yahfizu sayyi'atik, yana kiyaye munanan ayyukanka. Kowa aikin da aka bashi kenan. Sai mala'ikun su ce maka fa'amal ma shi'ita, je kai abin da duk ga dama, kai abin da duk ga dama. Ni mala'ika zan rubuta kyawawa na dama, wannan kuma na hagu zai rubuta munanan ayyuka. Suna ce maka ai mal ma shi'ita, aika duk abin da kake so. Aqlil aw aksir, ka yawaita kyakkyawan aiki ko ka karanta shi, ko kuma in ka ga dama ka yawaita mummunan aiki ko ka karanta. Fa amal ma shi'ita, aikata abin da duk kake so. Mu da aikin mu ɗaukar record. Hatta idza mitta, har idan ka mutu, duwiyat sahifatuka, sai a nannaɗe takardar aikin naka gaba ɗaya. Fa ju'ilat fi unuqika, sai a sanya ta a wuyanka, tana nan ma'aka tare da kai, fi kabrika, a cikin kabarinka, da ita zaka tashi. Allah kai mana mai kyau. Hatta ta khuruja yawmal qiyama, har za ta fito ko za ka fito ranar tashin alkiyama. Kitaban, littafi ne, talqahu, wanda zaka gamu da shi, manshuran, a buɗe. A wannan halin ne sai Allah ya ce ikra kitabak, karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, wato ya ishe ka yau kai ma kanka lissafi da kanka. Allah kai mana mai kyau. Ya ku bayin Allah, mu daina sharri, mu daina mummunan aiki, domin nadama tana zuwa. Ranar da za a yi nadama tana tafe, ranar da za ka rinka tambaya mali hadal kitab, mai ya samu wannan littafi, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin ƙarami ko babba face sai ya kiyaye shi kuma ya rubuta. Allah ka ba mu ikon aikata abu mai kyau. Sai Allah ya ce maka iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma, a yau kan fa ya ishe ka kai karan kanka kai ma kanka hisabi. Kadi adala, wato hakika an yi adalci a wannan guri. Wallahu alayka min man ja'alaka wato hasiban nafsi. Allah ya adalci domin Allah ya sanya ka ko ya wakilta ka kai ma kanka hisabi da kanka. Kuma da wuya ai in za ka yi ma kanka hukunci ka zalunci kanka ko? To kenan wani abin da duk zaka gani shine adalci, shine abin da kai. Hadha min hasani kalamil hasan, wani na daga cikin maganganun Imamu Hassan rahimahullah. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce man ihtada, wanda fa duk ya shirya, fa innama yahtadi li nafsi, ya shirya ne domin karan kansa. Wa man dalla, wanda ya bata, fa innama yadhillu alaiha, to wannan ya bace ne sakamakon batar kuma tana kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai mai laifi, waziratun rai mai laifi, wala taziru ba za ta ɗauki wizra ukhra, laifin wata laifin ta daban ba. Ubangiji ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance muna yin azaba ba ga mutane hatta na ba'asa rasula, har sai kuma wato mun aika da manzo. Ba za mu yi azaba ba sai mun aika ga manzo. Ma'ana kenan Allah baya yi wa mutane azaba sai ya kafa musu hujjoji. Za mu ga maganganun malamai da yawa akan nan ƙarshen wannan aya ɗin nawa ma kunna mu'azzibina, ba mu zamanto masu yin azaba ba hatta na ba'asa rasula, har sai mun aika da manzo. Malamai sun yi ta kawo matsaloli da matsaloli akan wannan, cewa yanzu yaron da aka haife shi ya yi kuka sai ya mutu, shi ma an aika masa manzo. Sa'annan wadda aka haife shi kurma kuma har ya mutu bai jin magana, shi ma an aika masa manzo. Haka tsoho da shari'ar Allah ta zo ta riske shi, ya tsufa hankalinsa bai idraki, shi ma wannan an aika masa da manzo. Haka waɗanda kuma mutanen fatara ɗin nan da ake cewa waɗancan sun tafi manzancin annabi bai zo ba, su ma an aika musu da manzo. Kaga wannan duk maganganu ne wanda malamai suke ta yi a ƙarƙashi. Bari mu fara fassara ayar mu ga yadda za a ƙare. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari akan wannan aya, anna man ihtada wattaba al-haqqa, wadda duk ya shirya kuma ya bi gaskiya, Waqtafa atharan nubuwa, ya taka gurabe ko ya biyayya akan guraben da annabawa, ma'ana ya aikata abin da ya kwakwafi aikin da annabawansa suka zo masa da shi. To wannan fa innama yuhassilu aqibata dhalika alhamida li nafsi, wannan kan zai kai ga samun ƙarshe abun godiya ga karan kansa, saboda ya yi shari'a, ya bi gaskiya, ya yi koyi da annabinsa, to ya gama. Saboda haka wannan zai kai ga samun ƙarshe mai kyau wanda za a yi masa jinjina, a masa yabo. Allah zai ba shi ƙarshe mai kyau saboda ya yi imani, ya bi gaskiya, ya kwakwafi aikin annabi kuma ya aikata. Wannan zai samu ƙarshe mai kyau. Sai ya ce wa man dalla, wanda ko ya ɓace fa, ai anil haqqi, daga barin gaskiya, wa zaga an sabilin rashad, sannan ya karkace daga barin hanyar shiriya, fa innama yajna ala nafsihi, to wannan kuma zai girba ma kansa mummunan al'amari, ma'ana laifinsa zai tsaya a kansa, zai girbi mummunan sakamako. Wa innama ya'udu wa balu zalika alaihi, zai dawo ga Allah ranar tashin alkiyama, wa balu zalika, musifar hakan, alaihi, a kansa za ta kasance. Mana kenan duk wanda ya karkace daga hanyar shirya ya ƙi bin Allah, to zai girbi sakamako mummuna, kuma lalle ne zai koma musifar al'amarinsa tana kansa. Sun maƙala ta'ala, sa'annan sai Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, domin a yanke wa mutum uzuri, babu wata rai da za ta ɗauki nauyin wata rai. Don wani watakila zai yi tinƙaho da babansu, ko babansa mutumin ƙwarai ne, ko malaminsa mutumin ƙwarai ne, ko kuma dai wani abu mai kama da haka, ya ta tinƙaho da shi. To a lahira wallahi ba mai baka ko kobo, ko kobo in akwai, ba wanda zai baka shi. Mahaifinka ba zai taimake ka da komai ba, kai ba za ka taimaki mahaifinka da komai ba, haka kuma malaminka ba zai iya taimaka ma da komai ba, kai ba za ka iya taimakonsa da komai ba. Ai la ya'milu ahadun zamba ahadin, babu wani mutum ɗaya da zai ɗauki zunubin wani mutum ɗaya. Wala yajna janin illa ala nafsihi, wani mai laifi ba zai aikata laifi ba sai sakamakon laifin yana kansa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar, wa in tad'u musqalatun ila himliha, idan ka kirayi musqalatun ila himliha, wata rai mai nauyi, mai munanan ayyuka, wanda ta ɗauko kaya mai yawa ya mata nauyi, idan ta kira ila himliha, zuwa ga kayanta wani ya rage mata saboda nauyi ya mata yawa, la yu'mal minhu shay'un, ba za a ɗauke masa komai ba. Amma ka ga yanzu idan ka je kasuwa kai ce fa ne, wani kaya a ka, wani a hannu, wani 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 ya ganka zai iya karɓa maka wani, ce kawo wannan in riƙe ma. To a lahira wallahi ba mai karɓa ma komai. Shi yasa duk wanda ya tsururuto kayan da ya yi masa nauyi a lahira, sannan ya kira wani akan ya taimake shi ya ɗage masa wannan kayan, Ubangiji ya ce la yu'mal minhu shay'un, ba za a ɗauke masa da komai ba. Walau kana za qurba, ko da ma'abocin kusaci, ya zamanto ɗanka ko ƙaninka ko wanka ko babanka ko mahaifiyarka ko wani naka, ba zai yi ba. Hasali ma Allah Tabaraka wa ta'ala ai cewa yawma yafirru al-mar'u min akhi, ranar da mutum yake gudun ɗan uwansa shine wa ko ƙani, wa ummihi wa abi, ya guji mahaifiyarsa dan tsoron abin da ya aikata kada ta ce ga laifinsa, wa abihi, ya guji babansa saboda kada babansa ya ce ga wani abu da ya masa, wa sahibatihi, zai guji sahibarsa, ita ce mace ƙawarsa wanda ya rayu da ita a wannan duniya, ya aure ta, aka amfani juna, amma a ranar zai gudu mata.
Wa bani, zai guda ma 'ya'yansa, shi ma 'ya'ya za su zai gudu. Saboda haka kenan kaga wato babu wani, dukkan na kusa da kai to magana su ta ƙare yanzu. Don dama ko uba ko uwa ko ‘ya'ya ko mata, duk kowa gudun ɗan uwansa yake saboda wannan ranar. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Sannan kuma Ubangiji ya sake faɗi a wata ayan, mala ya ce wala munafata baina hadha wa baina qawlihi ta'ala. Babu wani abin da ya kore tsakanin wannan faɗin Allah da wani faɗin da ya ce wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Za su ɗauki nauyinsu wallahi, in ji Allah, wa asqalan, kuma za su ɗauki wani nauyi na daban, ma'a asqalihim, tare da nauyin. Kaga kenan mutum sai ya ga kamar ah, to akwai mai ɗaukan nauyin wani kenan, bayan can kuma an ce ba mai ɗauka. To waɗannan ayoyin babu abin da ya sa za a ce sun bambanta da juna. A'a, ba wani bambanci da suke da juna, innama kawai ɗaya suke tafiya. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Ubangiji ya ce wala yahmilunna, da sannu za su ɗauka, za su ɗauki asqalahum, nauyinsu, ma'a asqalihim, tare da nauyin da suke ɗauka. Wato za su ɗauki nauyinsu kuma su ɗauki nauyin waɗanda suka ɓata. Shi ne ma'ana. Kaga kenan idan an ce za su ɗauki nauyin nasu na kansu kuma za su ɗauki nauyin waɗanda suka ɓatar, to sai mutum ya ga cewa kamar waɗanda aka ɓatar da su kan za su huta. Ba za su huta ba, saboda abin da Allah ya ce ba mai ɗauka maka nan yana nan daram har yanzu, bai kauce ba. Domin ai laifin su tukunna na farko sun ɗauka, laifin batar da wasu suka ɗauka, kaga sun ɗauki laifi biyu kenan. To kai kuma da ka aikata laifin bata za ka ɗauki nauyinka. Kaga kenan ba abin da aka ɗauke ma, kowa da nasa. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilm, kuma za su ɗauki nauyin zunubin waɗanda suka ɓatar ba tare da ilimi ba. Kaga wannan shi ma babbar matsala ce. Idan ka je ka faɗi wani abu na ɓatar da wani, to za ka ɗauki wannan nauyin. Saboda ka addini ba abun wasa ba ne da kawai za ka zo ka zauna an zuba maka shayi kawai ka rinka faɗan abin da ka ga dama, ka ɓatar da mutane, ka faɗi ƙarerayi. To wannan duka za ka ɗauki nauyin waɗanda ka ɓatar, sannan su kuma za su ɗauki nauyin ɓata da suka ɓata. Fa inna du'ata alaihim, domin waɗanda suka kira wasu kan ɓata, alaihim ismu dalalihim fi anfusihim, wato a kansu akwai zunubin batar da waɗancan da suke a cikin karan kawunan su, za su ɗauki wannan, sannan su ɓatattun kuma za su ɗauki nauyin su har yanzu. Wa hadha min adlillahi, wannan yana daga cikin adalci na Ubangiji, wa rahmatihi bi ibadihi, kuma yana daga cikin rahamar Allah da yayi ga bayinsa. Wa kaza qawluhu ta'ala, haka nan faɗin Allah da ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu zamanto muna kasancewa masu yin azaba ba har sai mun aika da manzoni. Ikhbarun an adlihi ta'ala, Allah yana ba da labari ne yanzu akan adalcinsa, ba zai wa mutane azaba ba sai ya aika musu da manzo. Wa annahu la yu'azzibu ahadan, Allah baya yi wa wani mutum ɗaya azaba illa ba da qiyamil hujja, sai bayan Allah ya tsayar masa da hujja alaihi a kansa, bi irsalir rasuli ilaihi, ta hanyar aikawa wato manzan, ta hanyar aika manzo zuwa gare shi, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa wata jama'a cikin jahannama, Sa'alahum khazanatuha, masu tsaron wuta sai su tambaye su, alam yatikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Kaga kenan wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Duk lokacin da aka jefa wata jama'a a cikin wuta, sai masu tsaron gidan wutar su ce musu, ni kan ba aika muku manzo ba ne? To in an aika muku manzo, to ya zamanto gaskiya ne Allah baya azabtar da mutane sai ya aika manzanni. Kuma da kansu za su ce qalu bala, eh hakika Allah ya tura manzo, qad ja'ana nadhir, mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, muka ƙaryata shi, wa qulna, muka ce ma nazzala Allahu min shay'in, ai Allah bai saukar da wani abu ba, in antum illa fi dalalin kabir, wato ku ba komai ba ne ma kuke ciki illa batawa da take mai girma. Wannan yana nuna kenan me? Yana nuna Allah ya tura manzanni, hatta 'yan wuta sai an tambaye su. To waɗanda kenan manzannin ba su je musu ba, ko dan larurar ba su samu karɓan saƙon ba, ko dan larurar ba hankali, ko kuma ma dan lokacin su sun rayu ba manzan, to su ya za a yi da su? Shine abin da malamai za su tattauna matsalar daga baya. Amma waɗannan kam ya nuna ba su da wani uzuri, ba su da wata hujja akan cewa Allah ya tura musu manzo, don min da bakin su suka ce qad ja'ana nadhir, mai gargaɗi ya zo mana. Kaga kenan yanzu kun shiga azaba da hujja, saboda an tura muku manzanni ba ku bi ba ne. Wa kaza qawluhu, haka nan faɗin Allah da ya ce a wata ayar, shi ma yana tabbatar da zuwan manzanni ma waɗanda suka shiga wuta, in an tambaye su za su tabbatar da an aiko musu da manzanni. Qur'ani ya ce wasiqal ladina kafaru, ana kora waɗanda suka kafirta ila jahannama zumaran, zuwa ga jahannama jama'a jama'a, hatta idza ja'uha, har lokacin da suka je ma ita jahannaman, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofinta a ce ku shiga. La tsare. Wa qala lahum, a wannan lokacin khazanatuha, masu gadin gidan wutar sai su ce, masu tsaron wutar sai su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba daga cikin ku? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karantawa akan ku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargadan ku da wunin ku na yau ɗin nan. Da kansu za su ce kalu bala, babu shakka manzanni sun zo mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Da Allah ya ce haƙiƙa kalmar azaba ta tabbata akan waɗanda suke kafirai. Wannan ya nuna mana kenan cewa har yanzu su ma waɗannan Allah ya yanke musu uzuri, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, domin da kansu da mala'iku masu tsaron wutan suka tambaye su, ba a kawo muku manzanni ba daga cikin ku waɗanda suka karanta ayoyin Allah a kanku? Su da kansu za su ce haka. Haka nan ya sake zuwa a wata ayar yana cewa wahum yastariquna fiha, wato cikin suratu Fatir, wahum yastariquna fiha, zaka ji ƴan wuta suna hargowa a cikin wuta, ihu saboda tsabar bala'in musifa, suna hargowa, wannan ya la'ani wannan, wannan ya la'ani wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, kamar yadda dai kaga halin waɗanda suke kama da ƴan wuta a yau. Sai a zauna a majalisi, sai dai wannan ya ruga ma wannan ashar, sai wannan ma ya ruga ma wannan ashar. Wannan hali ne na ƴan wuta. Haka za ka ga kamar matasa wani lokacin a wasu irin majalisu, wani ya ce a kai har ne, ya zage shi, wannan ma ya ruga ma wannan ashar, wannan ma ya ruga ma wannan ashar. To haka ake in an shiga wuta. Duk irin wannan halin da suke yi shine halin 'yan wuta. Domin halin 'yan wuta, wanda ya riga zuwa cikin wuta, to wanda ya biyo bayansa in ya zo sai ya tsitsine masa, ya ruga masa ashar, ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa, mutumin banza, me ya kawo kana? Haka za a yi ta yi. Shi kuma wanda aka samu a ciki sai ya ce la marhaban bikum, ba wanda zai maka sannu da zuwa a wannan, wato kai ma za ka garu ne kawai. Innahum salun nar, Allah ya ce dukkan su yan wuta ne, za su koni wuta ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullama dakhalat ummatun, duk lokacin da wasu suka shigo, la'anat ukhtaha, za su la'anci waɗancan ne.
Kamar yadda yanzu majalisin wasu mutane haka suke, haka suke. Za ka ga wata majalisa, duk wanda ya fara zuwa ya zauna ya yi shiru bai ga ƴan uwansa ba, zai cewa ƴan iskan nan fa ba su zo ba. Ka ji tukunna, ƴan iskan nan fa ba su zo ba. Eh, kuma abokansa ne. To can zai ga wani ya fito ya ce, haba kai ƴan iska, tun da zo ana jiran ku. Haka za ka ga majalisar, haka ake tafiya. Hali ne na ƴan wuta. Wannan ɗabi'a ce ta ƴan wuta. ‘Yan wuta haka suke a majalisunsu a cikin jahannama. To yau kuma sai gashi abin da wasu matasan za ka ga ake yi irin wannan ne. Ya kai ne haka wai za ka ji ana cewa ya kai mugu. Sai a ruga a sharma juna, sai kuma a tafa. Wai kamar wani abu ne na wayewa, kamar wani abu ne na jin daɗi. Alama ta kai ɗan wuta ne in ba tuba kai ba. Wallahi wannan shine halin ‘yan wuta. Shi yasa Allah ya ce wahum yasrikhuna fiha, zaka ji su suna hargowa da ihu da maganganun banza, fiha a cikin wutar, saboda azaba ta kai azaba. To sai dai zaka ji suna cewa rabbana akhrijna, ya Allah ka fitar da mu, na'mal salihan, za mu aikata aiki nagartacce, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wancan aikin da muka saba yi a duniya za mu yi ba, yanzu za mu yi aiki mai kyau. Ubangiji sai ya ce awalam nu'ammirkum, shin ba mu rayar da ku ba, rayarwar da ya zama ma ya tazakkaru fihi, za ku iya wa'azantuwa a jiki a cikin wannan tsawon rayi da muka baku na rayuwa. Man tazakkara, wanda duk ya wa'azantu, ai ya wa'azantu, yayi aiki, yanzu baya cikin ku. Waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Ko ba ai wannan ba? Waɗanda suka rayu rayuwar da ta kai su wa'azantu, za ka ga wani ya shekara 20, ya kai yawa azantu, ya kai yawa azantu, tunda in bai samu tuwo ba zai yi kuka a bashi tuwo. A to ashe ya san wahala, ya kai yawa azantu. Za ga wani kuma ya shekara 30, ya kai yawa azantu. Shi yasa Allah ya ce ba mu rayar da ku ba rayuwar da ya kamata a ce kun wa'azantu, sannan mai gargaɗi ya zo muku. To sai Allah ya ce musu fazuqu, ku ɗanɗani azaba. Fama lizzalimin, babu wani abu ga azzalimai, min nasirin, na daga mataimaki. Ba shi da wani, ba su da wasu mataimaki, azzalumai ba su da masu mai taimakon su. Malai ce ila ghairi zalika min al-ayati dallatu ala anna Allah ta'ala la yudkhilu ahadan nara illa ba'da irsalir rasul ilai. Yace daga cikin ayoyi daban-daban waɗanda suke nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala baya shigar da wato wani mutum ɗaya cikin wuta face wato sai ya aiko masa da manzo. Allah baya shigar da wani mutum ɗaya cikin wuta wato sai ya aika masa da saƙo. Wannan shine ayar da muke magana, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance muna yi ba wato wata al'umma ko wani mutum azaba ba sai mun aika masa da manzo. Allah Tabaraka wa ta'ala ta ne wasu malamai suka shigo suke wasu maganganu da wani lafazi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahmar Ubangiji tana nan kusa ga waɗanda yake masu kyautatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya rahamarsa kusa take ga dukkan wanda ya kyautata. Saboda haka mutane sai su yi ƙoƙarin kyautatawa. Ya kyautatawa, mun yi magana akan fassarar inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun, da sifofin masu ihsani, da dukkan abin da ya kamata mu ambata gwargwadon hali mun ambata. Mai son ya koma ya gane rahamar Allah tana kusa da waɗannan, to sai ya koma ga wancan darasin da muka yi. Ba amfanin mu sake maimaita shi a nan. To sai wasu hadisai da suka zo akan fassara wannan aya, domin ai mun kawo nassoshi ne da dama. Wato kai tashi daga nan, kuna magana, tashi daga wurinsu, kuna magana ku biyu.
Na'am. Mun kawo ayoyi waɗanda suke magana akan fassara waɗannan ayoyin, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Mun ambata cikin Suratul Fatir, mun ambata cikin Suratul Nahl, sannan mun ambaci wasu ayoyi cikin Suratul Mulk, sannan akwai wasu ayoyin cikin Suratul Zumar da wasu ayoyin da suka zo cikin Suratul Fatir. Sai hadisai da malamai suka kawo akan wannan. Hadisi na farko shine qala haddathana Ubaidullah bin Sa'ad qala haddathana Yaqub qala haddathana Ubay an Salih bin Kisan an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اختصمت الجنة والنار. فذكر الحديث إلى أن قال: وأما الجنة فلا يظلم الله من خلقه أحدا، وإنه ينشئ للنار خلقا فيلقون فيها فتقول: هل من مزيد، ثلاثا. وذكر تمام الحديث. فهذا إنما جاء في الجنة لأنها دار فضل، وأما النار فإنها دار عدل لا يدخلها أحد إلا بعد الإعذار إليه وقيام الحجة عليه. وقد تكلم جماعة عن الحفاظ في هذه اللفظة وقالوا لعله انقلب على الراوي. Wani hadisi da muka kawo ya zo da wani abu wanda ya ɗan juya cikin lafazin ma'anashi. Abu na farko, Aba Hurairah an karɓo hadisin nan daga wajensa, shi kuma ya karɓo ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace: ikhtasamatil jannatu wan nar, wuta da aljanna sun yi mukhasama, shine wannan ya faɗa, wannan ma ya faɗa, kamar dai ka faɗa wancan ma sai ya faɗa, kuma kowa yana kawo nasa dalilin. Ya ambaci hadisin, bai kawo mana ƙarshensa ba, har inda aka je a hadisin ya yanke wasu gaɓoɓinsa, har inda aka je yake cewa: wa ammal jannatu, ita aljanna, fala yazlimu Allahu min khalqihi ahada, Allah ba zai zalunci wani mutum ba ɗaya daga cikin halittarsa. Wa inna ma yunshi'u lin-nari khalqan, Allah zai ƙagi wasu mutane ne ga wuta. To kaga inda aka samu matsalar kenan. Wato aljanna halittun Ubangiji za su shiga, amma gidan wuta wata halitta za a ƙago masa ta daban. Kaga wannan kuma ya saba da nassin Qur'ani, saboda ai a cikin wannan halittun mutanen duniyar akwai ƴan wuta a cikinsu, tunda nan ma mun kafa hujja da walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. To me yasa hadisin zai ce Allah ba zai zalunci halittarsa ba, ko waɗanne dukkan su wanda suka rayu wannan duniya za su shiga cikin aljanna, amma Allah zai ƙago wata halitta ce ta daban sai ya zuba su a wuta? Eh, bayan ai nan kam ana nuna direct mutane za su wuce. Shi yasa a ƙarshen hadisin ya ce maka wannan lafazin in qalaba rawi, rawin hadisi ne ya juya wato maganganu. Maganar yadda take shine mutane ba za su iya cika aljanna ba, an gane? Saboda me? Aikinsu aljannar ta musu yawa, za a ƙago wasu ne a zuba a aljanna a cika ce ta cip cip, an gane? Ita kuma wutar dama cewa Allah ya la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'i, zan cika wuta wato da aljanu da mutane. Wadda ita ce Allah ya alkawarin za ta cika, amma aljanna yunsha. Shi yasa watakila hadisin gaba zai bamu abin nan. Yace bi dalilin ma akhrajahu fi sahihaini, abin da ya fito a cikin Sahihul Bukhari da abin da ya zo cikin Sahihu Muslim. Wal lafzu lil Bukhari, amma wannan lafazin na Imam al Bukhari, min hadisi Abdurrazzaq an Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi yace: tahajjatil jannatu wan nar, Aljanna da wuta sun yi faɗeɗeniya ko sun yi jayayya, wannan ya ce, wannan ya ce. Sai ya ambaci hadisin, ya ce fa'amman naru, ya ce ita wuta, fala tamtali'u hatta yada'a fiha qadamahu, ba za ta cika ba har sai Allah ya sanya digadigansa ya taka ta. Fataqulu qat qat, za ta faɗi wannan kalmomi. Fa hunaka tamtali'u, a wannan lokacin ne za ta cike. Wa yuzwa ba'daha ila ba'd, sashi zai narkar da sashi. Subhanallah. Wala yazlimu Allahu min khalqihi ahadan, Allah bai zalunci kowa ba, duk abin da kai shi yasa. Kaga shi kuma can da ya zo sai ya inqilabin wannan magana. An gane? Yasa wancan hadisin ya juya shi. Allah bai zalunci kowa ba, duk dan wutan da ya shiga wuta aikinsa ne daidai. Sai ce wa ammal jannatu, ita aljanna, fa inna Allah yunshi'u laha khalqan, za a kago wasu halitta sai a cika ta su. An gane? Wannan shine. Saboda haka baqi hahuna mas'ala. Yanzu mun faɗi cewa kenan waɗannan hadisai sun fassara wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To abin da ya rage mana yanzu mas'alatun qad ikhtulifa al-ulama'u fiha qadiman wa hadisan, mas'alar da malamai suka yi saɓani a cikinta tun farko can da kuma a yanzu. Wa hiya, ita ce alwildanu alladhina matu wa hum sigar, yaran da suka mutu suna yan ƙanana, wa aba'uhum kuffar, sannan iyayensu kuma kafirai ne. Sun mutu suna yan ƙanana, sannan kuma iyayen ma kafirai ne. Ya za a yi da waɗannan yara? Kaga in 'ya'yan musulmai ne watakila akwai wani abu ko? Ma za hukmuhum, menene hukuncin su? An gane? Wa kadhal majnun, haka mahaukaci wanda kawai bai balaga ba sai ya haukace, kuma sai ya tafi da haka har ya mutu yana haukace, shi ma an aiko masa da manzo ne? Wal asammu, kurma wanda aka haife shi kawai, an gane, kurma ne tun haifuwarsa baya ji, ya za ka koya masa ibada? Wa shaykh, da tsoho, alkharif, tsohon da ya zamanto ya rididdige, hankalinsa ma ya tafi, baya iya fahimtar komai. In ka zo kai magana da shi ba zai iya fahimta ba, sai ga musulunci ya zo, to yanzu ya za a yi da shi? Wa man mata fil fatra, da wanda ya mutu a wani lokaci da ba aiko manzo ba, walam tablighu da'awat, da'awa bata iso masa ba. Wa qad waradat fi sha'anihim ahadithun, malai ce akan waɗannan sha'anin su hadisai sun zo da dama. Akwai hadisan da suka zo akan wannan. An gane? Malai ce zai ambace su, amma hadisan suna da yawa, ba za mu iya ambaton su ba a nan, don sun kai hadisi 28 wanda suka zo duk akan wannan matsalar. Amma dai ala ayyati halin, dukkan su idan an tafi an tattara, kamar yadda za mu gani a wannan. Wal hadisul awwal an al aswad bin sari. قال الإمام أحمد: قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن الأحنف بن قيس عن الأسود بن سريع رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال، annabin Allah ya ce, an gane? Annabin Allah sai ya ce, arba'atun yahtajjuna yawmal qiyamah, mutum huɗu za su rinka kafa hujja ranar tashin alkiyama, za su tsaya su ba da dalili, za su kafa hujja saboda ba su samu damar bauta ma Allah ba, amma za su zo da uzuri. Rajulun asam, mutumin da yake kurma, la yasma'u shay'an, baya jin komai. Wa rajulun ahmaq, da wani mutum shi ba mahaukaci ba, shi kuma ba mai hankali ba. In an ce ka nemo mahaukata ba za ka sa shi ba, amma in an ce ka kawo mai hankali kuma ba za ka sa shi ba. Shi da ake kira mato, wato yana da wani irin hali Za ka gan shi rigarsa bai iya tsafta ba, bai iya abin nan ba, abin nan dai haka dai yanayinsa. In ka bashi kuɗi ba zai iya kirgawa ba, amma ya san ya ci abinci saboda yunwa, ya san wasu abubuwa duka, amma dai ba ka iya sa shi cikin masu hankali, ba kuma ka iya sa shi cikin mahaukata. Saboda haka me sunansa kenan za a ce shine ahmaq. To yana nan dai gashi nan, kowa dai ya fahimci me nake nufi ko ana iya samun su, amma fa kafin a same su ana ɗan daɗewa irin waɗannan. Shi ma zai yi magana. Wa rajulun harim, da mutumin da ya tsufa, akwai kasan tsufan da take fitar da mutum daga cikin hankalinsa. To irin wannan in ka zo kana masa magana sai ya tsura maka idanu. To sai ga musulunci kuma ya zo ya same shi, amma ba wanda ya sai masa bayanin musuluncin ya karɓa saboda halin da yake ciki. Ana samu. To yaya za a yi da wannan? Wa rajulun mata fi fatara, da mutumin da ya mutu kafin zuwan annabi, bai riski waccan saƙon ba, kuma kafin zuwan annabi ya mutu. To ya ce fa'ammal asammu, sai manzo Allah ce wannan kurma da baya jin komai, fa yaqulu, zai ce rab, ya Ubangiji na, laqad jaa al-islam wa ma asma'u shay'an, musulunci ya zo ni ban ji komai ba, balle ne aiki. Wa amma al-ahmaq fa yaqulu rabbi laqad jaa al-islam, wato ya ce shi wannan ya ce musulunci ya zo, amma shi ma baya iya fahimtar abin da ake ciki, shi ahmaq. Wa amma al-haram fa yaqulu rabbi laqad jaa al-islam wa ma aqilu shay'an. Shi kuma wannan tsoho zai ce musulunci ya zo, amma shi baya iya hankaltar ya fahimci wani abu. Hakanan kuma wanda shi kuma ya zo wato ya mutu cikin abin nan. Wa amma allazi mata fil fatra, wanda ya mutu a cikin abin nan, shi ma zai ce ma atani laka rasulun, manzon ka bai zo mun ba. To waɗannan su ne manzala ya ce za su kafa hujja, ma'ana za su kafa hujja da wannan uzurin. Kuma dukkansu idan ka kalle su, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ko ba mu kasance za mu yi wa mutane azaba ba. An gane? Wasu maganganun malamai suna cewa za mu takaita saboda hadisan ba za su shiga ba don babu lokaci. Mu ba na jin gobe za mu dawo mu sake karanta su, mun bar su kenan. Yawwa, sai mu shiga wata matsala ta daban. To amma dai ƙarshe a ƙauli mafi abin nan shine cewa waɗannan mutane wato za su shige cikin rahama saboda nassin Qur'ani da ya yi maganar cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Kaga kenan su yanzu kamar ba a zamanto an aika musu da manzannin din ba. An gane? Saboda haka kenan yana nuna cewa waɗannan bayan Allah ƙarshen su tsammanin rahama ce za ta shige musu insha Allah. Wannan shine abin da ya kamata mu rufe da shi, saboda in ba mu rufe da wannan ba wani zai ta tambayar mu cewa to me sakamakon su? Sakamakon su shine muna da tsammani da kyakkyawan zato insha Allah za su shige cikin aljanna, saboda wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, sannan kuma da wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi mai rangwame ne, wato mai tausayi ne kuma mai rahama ne. Nan za mu aje insha Allah sai haɗuwa ta gaba. Dukan za mu aje a nan. Muna tawassuli da abubuwa da muke aikatawa na gari da yin addu'a. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗebe mana wannan cuta. Allah ka yaye wannan corona, Allah ka taƙaita ta, ka yaye ta. Zaman wannan jihar tamu, Allah Ubangiji ya sa ƙarshen ta kenan, ba za a sake samu ba. Waɗanda kuma suka samu, muna roƙon Allah ya zamanto ya ba su sauƙi waɗanda suka kamu. Sauran jihohi da sauran duniya gaba ɗaya, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yaye wannan cuta. Sannan muna addu'a ga mutanen da suka zamanto suna rayuwa cikin kunci, babu abinci, magariba ta yi su rasa abin buɗe baki. Allah ka Yalwata musu. Allah ka ba su. Akwai waɗanda ba su da lafiya, rashin lafiya yana damun su, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su lafiya, a gida suke ko a asibiti. Mata masu ciki, muna roƙon Allah ya sauke su lafiya, ya sa abin da za su haifa ya zamanto mai amfani, mai albarka. Gwamnatoci a jihohi, muna roƙon Allah ya riko da hannayensu, su ji tausayin al'umma. Allah ya musu jagora, ya zamanto suna kan dai su yi daidai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da ka saukar da rahamarka a wannan ƙasa, ka buɗe mata ƙofofin albarka, ka toshe mata dukkan ƙofofi na matsaloli. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, malamai da suke ta fama da ƙoƙari cikin wannan wata da ma ba wannan wata ɗin ba, wajen wato ganar da mutane hukunce-hukunce, Allah ka yi ma waɗannan bayin Allah jagora. Allah kuma ka sakanka musu da gidan aljanna. Allah, da su da iyalansu ka rufa musu asiri. Ubangiji, ka kyautata rayuwarsu, ka yi riko da harshen su akan gaskiya, ka tabbatar da digadigansu akan gaskiya, ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.